Yan uwa masu kallon, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda yake da taken sanin Ahlul Baiti alaihi salam a cikin Shi'a da Sunna. A karamakalla, kafin mu tafi, kuna bayyana littattafai wanda yake za ku yi amfani da su da ma wasunsu a cikin shi wannan shiri din, kuma muka tafi hutu. Saboda haka idan akwai sauran wasu littattafai.
Eh, Malam Anas, akwai tarin littattafai ga sunan da yawa. Daga cikin masadar ɗin muke za mu yi ƙoƙari mu yi magana kan su shine akwai wannan Qissatul Hiwarul Hadi. Shi kuma shi ma wannan tattaunawa ne ma'a Doktorul Wahabi Sa'adul Ghamidi. Shi kuma ya ce hiwarat wa munadarat wa naqd shubahat ala Shi'a fi kitabil Hiwarul Hadi. Wannan malamin Wahabiyawa ne, amma shi ma Dr. Said Asaid Muhammad Hussaini Kazwini shi ya yi ƙoƙarin shi ma ya mashi raddi. Shi ma wannan littafin yana ɗauke da mujalladi guda uku, wanda kuma littafi ne wanda gaskiya ya kamata mutane su yi ƙoƙari su neme shi su bincika. Ban sani ba.
Ina ga to ko za a dan nuna fuskar shi littafin.
To ga shi, Qissatul Hiwarul Hadi, wannan na Dr. Asaid Muhammad Hussaini Kazwini.
Na'am, da kyau.
Ayatullahi Kazwini kenan.
To, da kyau.
Wanda kuma shi ɗaya ne, ya ce ɗaya ne daga cikin malamai kuma muhaƙiƙai, ustazul hauzatul ilmiya fi qism dirasatil ulya fi qumil muqaddasa wa ra'isu qism al hadis wa udul hay'atil ilmiya bi jami'ati al baiti al alamiya Da ke Qum.
Na'am, to da kyau.
To wannan littafin shi ne, ɗaya daga cikin littattafan shi ne.
Da kyau. Da kyau.
Sannan kuma idan muka tafi, shi ma akwai wannan Imamatul Ithnai Ashara fil Qur'an min kutubi Sunna. Shi ma gashi marubucin littafin ɗan Shi'a ne, amma kuma ya yi ƙoƙari shi ma cikin littafin sunna ya ɗauko. Ayatollah Ibrahim Ansari al Huini shi ne marubucin littafin. Shi ma wannan mujalladi 12 ne na kowane imami, ya yi ƙoƙari ya yi bayani kan shi. To shi ma wannan ɗaya daga cikin mujalladan kenan. Kuma Al-Mufakkar Najahu Ta'i shi ne ya rubuta littafin.
To da kyau, da kyau.
A wannan janibi, a janibi kuma na gaba akwai kuma wannan littafi wanda kuma majma'a ce ta yi ƙoƙarin littafin, suna cewa Silsilatu Fada'ilu Ahlul Baiti inda Ahlus Sunna sunan littafin. Fada'ilu Thaqalaini min kitab Tawdih Dala'il ala Tarikh al-Fada'il. Yace ta'alifu Shahabuddin Ahmad bin Jalaluddin al-Husaini al-Shafi'i al-Iji, tahqiq Hussein Husaini al-Birijandi. Ina ji ina faɗi sunan daidai, Al-Birijandi.
Insha Allah.
To wannan shi ma ɗaya daga cikin masadir ɗin da za mu yi ƙoƙari mu yi amfani da su, ya yi ƙoƙari ya kawo daga cikin littattafai. Sannan Malam Anas, idan muka koma kuma a ɓangaren, na jin bari mu kammala da su waɗannan sannan mu tafi. Sannan ga wani littafi nan shi ma, Ar-Raddul Kabir. Shi ma wannan littafin Shi'a ne, shi ma dai raddi ne shi malamin ya yi ma shi wannan Mazaimin Ilahi Zahir, sunan shi wanda aka yi ma raddin. Shi ma yana ɗauke da mujalladi guda uku. To shi ma wannan littafi an yi ƙoƙarin gaske, kuma lalle wannan littafin musamman ɗalibai ina masu nasiha da su ƙoƙari su mallaki littafin.
Da Ar-Raddul Kabir.
Ar-Raddul Kabir.
To, da kyau.
Wanda aka yi ma ala Mazaimul Ilahi Zahir, sunan wanda aka yi ma raddin kenan. To shi ma wannan yana ɗauke da juz'i guda uku, shi ma Majma Al-Baiti ne ta buga littafin.
To da kyau.
Daga ciki kuma akwai wannan littafi wanda yake sananne, Nahjul Haq, shi ma wanda yake wa Kashf Sidq na Allama lil Imam al-Husayn bin Yusuf al-Mutahhar al-Hilli, al-Allamatul Hilli, wanda aka fi sani Da Allama Hilli.
da Allama Hilli.
Shi ma wannan littafin insha Allahu azim za mu yi ƙoƙari. Ya ce allaka alaihi al-hujjatu Sheikh Ainullahi al-Husayn al-Armuwi, ya ce qaddama lahu al-hujjat as-Sayyid Rida as-Sadar, manshurat, ya ce Darul Hijra. Darul Hijra. Shi nan shi suka yi Wannan abin nan ɗin.
Mhm.
To Malam Anas, wannan ɗaya daga cikin wasu littattafan tarihi da hadisi kenan.
Mhm.
Nan kuma idan muka tafi a cikin littafin Shi'a ɗin, da kuma yadda insha Allahul azim za mu shiga su ma littattafan tafsiri na sunna, irin su duk ma wani littafin tafsiri da insha Allahul azim wanda ya ƙoƙari ya kawo abin da muke magana kan shi, to za mu yi ƙoƙari mu kawo maganganun shi.
Mhm. Mm. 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 Dole. Na'am. Mhm. Mm. Mm. Da kyau.
Akwai wannan kamar littafin Shi'a ne, al-Amsal, tafsir al-Amsal, wanda kuma Ayatullahi al-Muhaqqiq Allama al-Faqih al-Mufassir Sheikh Nasir Makarim Shirazi, wannan ɗaya daga cikin littattafan shi ne.
Mm. To, da kyau. Mhm. Mhm. To, da kyau.
Daga cikin kuma littattafan da wanda yake sananne littafi ne shi ma a duniyar Shi'a, a tafsirul Mizan, wannan al-Mizan fi tafsirul Qur'an, shi ma wanda yake ɗauke da mujalladi 22, shi ma insha Allahul azim za mu yi ƙoƙari mu yi magana a kan shi, Malam Anas.
Mhm. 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 Mm. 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 To, a cikin shi, na'am.
Wannan za mu taƙaita kawo masajir ɗin wanda saboda muna da abubuwan da muke so mu yi gaba masu yawan gaske.
To. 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 To, da kyau malam.
Wannan dai a mahanga ta tafsiri da hadisi da tarihi da wasu abubuwa da insha Allah azim za mu yi ƙoƙari mu kawo masadir insha Allah.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Muna kira ga su waɗanda za su bi shiri ɗin su yi ƙoƙari a ce akwai littafin gaban su ko kuma su bi in an ba da address ɗin littafin.
Mm. To, da kyau madalla.
Na'am.
To, gafarta malam, to da yake muna dai ƙara dai su masu kallo su dai ƙara haƙuri, kamar shi abin da aka yi shekara da shekaru, watakila ana shirin a yi shi ko kuma wani yana so ya ji shi, kaga babu magana gaggawa a ciki.
Haka. Eh.
Ana buƙatar ne a isar da saƙon a yanda ya kamata, bakin iya ƙoƙarin iyawarmu mu isar da saƙon. Ba wai zuwa za mu ce Ahlul Baiti su ne wane da wane da wane cikin minti 5 shi kenan ba.
Khalas, mu khatama mu tashi.
Yawwa, muna so a kafa hujja ne da kuma yanda za a yi ƙoƙarin gamsarwa ɗin, duk da dai kamar kun ce ba dama mutane ba za a iya gamsar da su ba.
Yawwa. Gaskiya ne.
To amma dai za a dai iya bakin ƙoƙari insha Allah, za a tafiyar da shirin cikin tsari insha Allah.
Na'am.
Kawai dai sai haƙuri, babu wani abu na gaggawa a cikin ita gaba ɗaya ma rayuwar gabaki ɗaya ta babu gaggawa a cikinta.
Haka.
To da kyau. So yanzu gafarta malam, shi wannan bahasi ɗin ya zai kasance, wace irin hudda za ku bi ko kuma wace irin hanya za mu bi wajen isar da shi wannan saƙo ɗin?
Na'am. Na'am, Malam Anas, wannan hanyoyin da za mu bi hanyoyi ne masu yawan gaske, waɗanda insha Allahul azim za mu yi ƙoƙari.
Mm, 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 mhm,
Shi yasa muka ce ba sauri muke ba.
na'am.
Malam Anas, daga cikin abubuwan da yake wajibi mu sani akan wannan tafiya ɗin da kuma wannan sanin su iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, akwai hanya ta ɗaya shine mu iya sanin ma'anar kalmar, ita asalin kalmar ta ahal ɗin.
Mm, mhm, mm, na'am. To, to, mhm, to,
Muna da buƙatar mu san menene kalmar ahal.
mhm,
To idan muka fahimce ta, ita wannan kalmar ta ahal ɗin nan, wanda a mahanga ta malaman lugha na larabci, yaren larabci me suke ce ma ahal, za mu fahimci wannan.
mhm, mhm. To, na larabci kenan, yaren larabci. To, to,
Sannan sai mu dawo mu fahimci ma'anar ita kuma kalmar ahal, wannan Ahlul Baiti da aka yi magana ko ahal ɗin da aka yi magana, menene ma'anarta a alƙur'ani, sannan menene ma'anarta a hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
mhm, mm, mhm, mhm. Sallallahu alaihi wa sallam. To da kyau, eh, ƙwarai kuwa.
Tunda dole ne a samu, zai yiwu ma'anarta ta bambanta yadda larabawa ke ambatanta, wato lokacin kenan za ta yiwu ta bambanta da istilahinta yadda alƙur'ani ya zo da ita.
Mm, mhm, mhm, eh, ƙwarai kuwa. Mm, mm, ƙwarai da gaske.
Kila larabawa asali da suna ce mata kaza, amma sai kasance an zo kuma yanzu wannan kaza ɗin da suke ɗaukata, to yanzu ko ta ƙara ci gaba ko kuma an canza mata ta tashi daga wannan al'amari ɗin.
Mm, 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 ƙwarai kuwa. Kamar yadda mafi yawan abubuwa za a yi ta'arifinsa a ce kaza a lugatan kaza ne, amma istilahi kaza ne.
Yawa a lugatan, amma istilahin shi ga abin da musamman fiqh da usuli suna da waɗannan ta'arifofi da hadisi da abubuwa dai ga sanan suna da wannan.
Eh, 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 eh. To, eh, na'am, da kyau.
Kamar yanzu misali idan muka ɗauki sallah, kila a kafin zuwan addinin musulunci larabawa suna amfani da wannan kalma ta sallah ɗin, amma ma'anar da suke bata, aikin da suke da ita daban.
Mm, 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 kalma sallah, eh. Mm,
Shi kuma addinin musulunci da ya zo sai ya bata wani aikin daban, wata ma'ana daban.
wata ma'ana daban, eh, ƙwarai kuwa, eh.
Kaga duk dai sallah ce, kalma ɗaya ce, amma akwai ishtiraki na ma'ana da ake da ita.
Mm, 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 ƙwarai kuwa.
To muna buƙatar mu santa a lugatan, muna buƙatar mu santa istilahan, sannan alƙur'anance da kuma a hadisi, Mal Anas.
Mm, to da kyau. Mm, mhm,
Sannan kuma daga ciki abin da muke buƙata shine, wato akwai abubuwa wanda ƙila idan muka yi la'akari su a cikin tafsirai, Tafsirai waɗanda malaman tafsiri kila suna da nasu mahanga wanda za su yi bayani
mm, Mhm.
da shi da suke nuni ga tafsirin Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, cewa ga abin da Ahlul Baiti, ga abin da ake ni da Ahlul Baiti, ga ma waɗanda su mahangan malaman tafsiri suka tafi cewa su ne waɗannan iyalan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Mhm. Mm. Cewa su ne Ahlul Bait. Mhm. To.
Daga ciki kuma abin da za mu yi tafiya wanda kuma yana cikin umda ta bahasin mu shine akwai bayani kan siyaƙin ayatu tatahir.
Mhm. To.
Wannan aya ta ayat tatahir tana ɗaya daga cikin ginshiki mai ƙarfi na wannan bahasin, wanda kuma kamar yadda Alƙur'ani ya zo da shi nan za mu yi ƙoƙari mu ga malaman tafsiri akan mi suka tafi.
Mm. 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 Mhm.
Wannan siyaki kenan.
To da kyau.
Na sannan ƙarƙashin wannan abin nan ɗin, sannan akwai magana kan madmuni na kuma tafsirin ita wannan aya ta tatahir, ayatu tatahir.
Mm. Mhm. To da kyau.
Ita ma za mu yi ƙoƙari mu yi abin nan. Sannan tafsirin ta a aikace daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Tafsirin wannan ayi, shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a aikace wannan ayatu tatahir ya yi ta a aikace, ya bayyana a aikace su wane ne iyalan gidan shi ko bai yi ba a ƙarƙashin wannan aya, inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait.
Mhm. Mm. Ya fassara wannan aya. Mhm. A ƙarƙashinta ita wannan aya ɗin. Mhm.
To tafsirin ta a aikace daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam akwai shi ko babu?
Sallallahu alaihi wasallam. To da kyau.
To yana ɗaya daga cikin abin da shi ma za mu yi magana.
Mhm. Da kyau.
Ƙarƙashin wannan kuma Malam Anas za mu samu rassa da yawa.
Mm. Mhm.
Ya ce wurin da ita ayar ta sauka,
Mm.
daga cikin abubuwan da za mu yi ƙoƙari akwai wurin da ita ayar ta sauka, wato mahallin da ita ayar nan ayatu inna ma yuridu Allahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal bait a ina ta sauka.
Mhm. Mhm. Ƙwarai kuwa.
Ko daga cikin wato tafsirin ita wannan ayar da ma'aiki ya yi ta a aikace.
Mm. Mhm.
To ƙarƙashin wannan kuma muka buɗe wasu rassa Malam Anas, wato tafsirin wannan aya a aikace daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to za mu ji ina mahallin da aya ta sauka,
Mhm. Mhm. Yadda zai taimaka mana wajen fahimtar ita aya ɗin.
yadda zai taimaka mana wurin fahimta ita aya ɗin.
Na'am to.
Sannan daga ƙarƙashin wannan kuma akwai sallama ga su Ahlul Baiti,
Mhm. Mhm.
sallama da sa su cikin salati,
Mm. Mm. Mm.
su ma iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. To da kyau.
Sannan kuma zaɓar su waɗannan Ahlul Baiti ɗin zuwa ga mubahala.
Mm. Mm. Mm.
Daga cikin abubuwan da za mu magana akwai wannan magana ta cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wasu waɗanda kuma su ne zara a gidan shi zuwa ga tafiya muƙabil da ya su je su yi mubahala da shi da abinan Kiristoci, Nasara za su yi mubahala, wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wasu, ya ɗauki iyalan gidan shi, ba wasu ba, ya ɗauki iyalan gidan shi ya tafi tare da su
Mm. Mm. Mhm. Mm. Nasara, eh. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Wajen ita wannan mubahala ɗin.
wurin ita wannan mubahala ɗin, wanda kuma ƙarshe ta jawo mu addini ɗaukaka, wanda su waɗannan wasu daga cikinsu sun musulunta, wasu kuma sun gudu, wasu kuma suka yadda su ba da jazya akan ba za su iya mubahala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗannan mutane.
Mm. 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 Jizya, na'am. Mm. Mm. Na'am.
Daga ciki har da magana cewa ko dutse suka yi magana to zai dargaje in suka la'anci su waɗannan Ahlul Bait ɗin, in suka la'anci dutse.
Mm. Allah. Mm. Mm. Mm.
Daga cikin malaman Kiristoci yake cewa waɗannan ko dutse suka la'anta to zai koma ruwa.
Mm. Allah. Tunda dama ita mubahala ɗin la'anceceniya ce, eh, na'am.
To shi ma la'anceceniya ce za a yi, za a la'anta ne wanda ke da gaskiya Allah ya la'anci wanda bai da gaskiya.
Mm. Mm. Mm.
To manzo Allah ya ɗauki waɗannan su wane ne su ma za mu gane.
Mm.
Sannan daga ciki sanya su ma'auni daga da Alƙur'ani mai girma, idlul Qur'an.
Mm. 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 Mm.
Manzo Allah ya kawo cewa akwai wasu abubuwa masu nauyi guda biyu da ya ba mu, ɗaya mai nauyi, ɗayan nauyin ya fi ɗaya nauyi, wato ɗaya nauyin shi ya fi ɗaya.
Mhm. Mm. Mm.
To kuma sai ya ce iyalan gidan shi,
Mhm. Ma'ana da abu kaza da Ƙur'ani da kuma iyalan gidansa, eh, abu guda biyu.
yawwa, da iyalan gidan shi abu guda biyu ne, dukkan su masu nauyi ne, amma ɗaya ya fi ɗaya nauyi.
Mm. Mhm.
Shine Alƙur'ani ya fi ahlul baitin nubuwa nauyi.
Mm. Mm. Mm.
To daidaita su da Alƙur'ani da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi,
Mm. Mm. Cewa a bi su.
cewa a bi su kuma ba za su rabu ba, ba za ka ɗau Alƙur'ani ka ƙyale su ba, ba za ka ɗauke su ka ƙyale Alƙur'ani ba, dole su biyu za ka tafi da su, waɗanda sai ka haɗa su.
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mm. Sai ka haɗa su. Mm.
Kamar yadda ya ce ba za su rabu da juna ba, ɗaya ba zai rabu da juna ba har sai sun iske shi a tafkin Alkausara.
Mm. Mm. Allah.
Wannan ɗaya daga ciki kenan.
Mhm.
Sannan kuma bayyana za mu yi bayani kan lalura ko kuma wajibcin san Ahlul Baiti da matsayinsu Wanda Allah ta'ala ya sa mana kuma yake wajibi.
Mm. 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 Kamar yadda muka yi magana wancan satin.
Kamar yadda muka baya a wancan satin, kamar yadda za ga, kamar yadda wahabiya za ka ji sun yi suna magana cewa muna son Ahlul Bait, kai ko ma ba wahabi ba, za ka ji mutum da an yi magana yana cewa ku yan shi'a nan ba ku kaɗai ke son Ahlul Bait, mu ma muna so.
Mm. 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 Mm.
To ai wajibin ku ne ku so Ahlul Bait.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa.
Sauka daga kin son Ahlul Bait shi zai sa ku shiga wuta.
Mm.
Duk wanda ya sauka daga tafiya ta Ahlul Bait, daga hanya ta Ahlul Bait, sai ya shiga wuta.
Mm. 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 Tunda Ƙur'ani ne ya zo ya wajabta cewa
Tunda Alƙur'ani ya zo ya wajabta mawadda ɗin da bin su,
mm, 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 mm,
Alƙur'ani ya kawo wannan.
mm,
To dole ne ba yanzu akwai wani mutum mahaluki a duniya nan da zai zo ya riƙa maka gori yana sallah shi ma?
mm. Aha.
Akwai wanda Allah zai mu Allah subhanahu wata'ala ya ce ni ma na musulunta, ya mu Allah gori?
Mm, mm.
Babu.
Babu.
Amma Allah ta'ala zai shi ke mamu gori, shi zai iya mana gori.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To ba mu isa mu yi kan shi kai mawa yawa, ba wani za ka zo ka ce mu wai muwa muna son Ahlul Baiti ba.
Mm. Wato in mutum ya yi kan shi yawa, ba wai ya yi wa wani ba ne ba daban. Mm. Mm, mm.
Kana son Ahlul Baiti, ya kake son su? Kana son su kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayani?
Mhm. Mm.
Idan kana son su kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, fa ni'ma.
Mm. Haka ne.
Mutum bai son su yadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bayani, shi ma kan shi hanyoyin nan guda biyu ne.
Mm. Dole ya gyara. Mm. Haka ne.
Mutum ya zaɓi wannan ko ya zaɓi wannan, shikenan.
Mm. Haka ne. To da kyau.
Daga ciki Malam Anas, za mu magana, za mu bayani kan matsayi na ilimi da addini, matsayin ilimi na addini
Mm. Mm. Mm.
da ilmukan da suka taru suka Ahlul Baiti suka ya kumshi Ahlul Baitin nubuwa alaihi salatu wassalam.
Na'am. Mm. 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 Na'am.
Za mu bayani kan ilimin su wanda kowa ya san ba su taba zuwa wurin wani suka duka suka an shi karatu ba, amma su an zo an duka wurin su ansa.
Mhm. Mm. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske.
Kuma daga cikin wannan a nan muke magana cewa idan akwai wani mutum, kowace irin makaranta ce a bisa doron duniya, idan akwai wani wanda ya taɓa sanin ya taɓa ganin imaman shi'a sun je wurin wani sun ɗau ilimi, su zo a zo a gaya mana.
Mm. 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 Wanda yake wajen gidansu.
Wanda yake wajen gidansu.
Mm.
Waɗannan iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, waɗannan imaman, idan akwai wani wanda ya taɓa gani sun je wurin wani sun ɗau ilimi ko sun ɗau karatu ko tambaya,
Mm. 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 Mm.
to ya zo ya kawo mu.
Mm.
To za mu bayani kan wannan ilimin nasu Malam Asif.
Mm. Da kyau. Duk da wani zai ce to kamar misali, ana nufin kwata-kwata ba sa ɗaukar karatu ne kwata-kwata, kamar misali Imam Ali bai ɗauka daga annabi ba.
Daga na duk za mu ji. Duk za mu ai mun abin da muka yi magana, idan sun je sun wani da ake magana, ai ba za mu ce ma'aiki wani ba.
Eh, eh. Mm, mm, mm. A waje kenan. Eh, haka ne.
Wai azubillah, ba za mu ce ma'aikin Allah wani ba.
Eh. Eh, ai to ai kada wani ya bugo ya ce ma Imam Ali ai yana ɗaukar ilimi wajen manzon Allah.
Yawa. Yawa, ba za manzo Allah ya wuce ka kira shi wani.
Eh, ba za a ce ma'ana waje. Mm, ƙwarai kuwa. Mm, mm, to da kyau.
Yawa, ya wuce ka kira shi wani. Na'am. Sannan kuma daga ciki abubuwan da din za mu magana wajibcin son su Malam Anas.
Mm. Mhm, na'am.
Sannan daga cikin za mu bayani kan sunayensu.
Mhm.
Sunayen su waɗannan iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, su wane ne su?
Mm. Mhm. Mhm.
Daga ciki kuma Malam Anas, za mu yi bayani kan haƙoƙin iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mhm.
Menene haƙƙinsu da ya rataye akan mu?
Mhm. Da kyau.
Haƙƙinsu da yake wajibi akan mu mu sauƙi, wanda addini ya ɗora.
Mm. Na ai wanda addini ya ɗora mana. Mm.
Dama ai gaba ɗaya magana mu kan addini ce Malam Anas.
Mhm, da kyau.
Sannan za mu yi magana tahziri ko tsoratarwa da addinin musulunci ya yi mana ga dukkan wanda ya sauka daga bisa wannan turba ta iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm, mhm. Mhm. Na'am.
Wato can an yi magana son su, wajibcin son su, sannan kuma da irin kwadaitawa da ma'anzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi kan cewa wanda duk ya so su ga makomashi, wanda duk ya so su ga inda za wanda duk ya so su yana tare da shi, wanda duk irin waɗannan maganganun da ruwayoyi din zami ko da ko ba san mu kila na baya wani zai maimaitu.
Mm. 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 Akan son su. Mm. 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 Ƙwarai kuwa.
To wannan haƙoƙin su kenan za mu yi magana da tsoratarwa wadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi Malam Anas kan shi waɗannan ya sunan su, kan ƙiyayya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidan shi.
Mm. Mhm. Na'am, to da kyau. Mm. Mm. Su iyalan. Mm. Mhm.
Wannan yana da gayan muhimmanci mutanen mu su fahimce shi, mutanen mu su fahimci wannan.
Mm. Mm.
Shin ƙiyayya da zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ina take kai mutum?
Mm. Mm.
Ba ma haka ba, hatta za a yi magana kan mabiya su gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ke cutar masu, saboda akwai inda su ahlul baitin nan suke magana kan mabiyansu ma kansu.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Shi ma za mu yi ƙoƙari mu yi wannan magana ɗin, saboda yana da kyau mutane su fahimci, su san abin da suke yi.
To da kyau, da kyau. Mm. Mm.
Kada wani ya zo lokaci guda cikin TV ya sa mutum wata gaba wanda da shi Da ya yarda da wancan ɗin, dukkan su za su ja su kai su zuwa ga wuta.
Mm. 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 Allah kare.
Saboda gaba da su gaba da ma'aikin Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mhm.
Kiyayya da su, to dole ne mutum ya yi taka tsantsan.
Mm.
Kada wani ya sanya mashi kamar irin yadda halin da Ibn Taymiyyah kai kanshi.
Mm.
Tsananin gaba da Imamu Ali kai ga har annabin tabawa yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Ta wannan janibi din kenan.
Mm.
Sannan ta janibi na gaba wanda shi ma insha Allah azimin Allah ta'ala ya ara mana rayuwa din, Malam Anas, za mu yi magana da su.
Mm. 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 Na'am.
Akwai ta'akidin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kan matsayinsu.
Mm. Mhm.
Matsayinsu da kuma siyasatul ilahiyya da suke da ita.
Mhm.
Ahlul nubuwa.
Mhm. Mhm.
Saboda ai za ga akwai mutane da yawa, kamar akwai malaman sunna wanda sun yadda cewa zuri'an ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam
Mm. Mm.
sharifai abin nan su hakikanin zuri'an ma'aiki ne, sun yadda a ɗauki ilimi wurinsu.
Mm.
Amma kuma shugabanci ba nasu ba ne.
Mhm. Ok, sun yarda da cewa a karɓi karatu wurinsu amma shugabanci ba na addinin ba nasu ba ne ba.
A karɓi ilimi a wurinsu amma shugabanci yawa khilafin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ba wurinsu take ba.
Eh. Mhm.
Wato duk wanda ya zo ya yi to duk ɗaya ne.
Mm. Mhm. Haka ne. Za a ɗan yi magana akan wannan.
Za mu yi ƙoƙari mu yi magana shi saboda shi ma wannan yana da muhimmancin gaske mutane su gane.
Mm. To da kyau. Mm.
Yana da muhimmancin mutane su gasken gaske su fahimci wannan magana cewa wannan siyasatul ilahiyya din da shugabanci da Allah subhanahu wata'ala ya ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to su ma ya musu wannan lutufin da shi.
Mhm. Mm. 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 Mhm.
To yana da kyau shi ma mutane su gane.
Mm.
Daga ciki kuma akwai labarin da manzon Allah ya na babbar daular iyalan gidan shi da za ta kafu, shine daular Mahadi,
Mm. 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 Mm.
wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara wurare mabambanta wannan babbar daula wadda ita ce daula mafi alfahari ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wadda za ta kafu da izinin Allah, kuma kamar yadda ruwayoyi suke magana, ko da kiyama ta rage sauran sa'a guda Allah zai ja ta sai wannan mahadin ya zo ya tabbatar da wannan daula din.
Mhm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm. Allahu akbar.
Duk duniya sai sun shaida da adalci,
Mm. Mm.
sai dai ga wanda ya fanɗare ya fanɗare.
Mhm.
Amma duk duniya sai ta shaida da cewa wannan addinin shine addini,
Mm. Shine wanda tsarin rayuwar ɗan adam zai yi kyau a kan shi.
shine gaba ɗaya tsarin rayuwa, gaba ɗaya komi na ɗan halitta yana saman wannan addinin, yana cikin wannan addinin.
Mm. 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 Mm.
To wannan addinin ya mashi nizami, kuma Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa kowane irin adalci a cikin shi,
Mm. A ciki. Mm.
ya shimfiɗa kowane irin adalci a ciki. To daga nan ne kuma shi ma za ka ga akwai abubuwa da yawa wanda wannan magana ita ma tana da nata rassan.
Mhm. Mm.
Ba za mu yi magana ba ne kan Mahadi, za mu yi magana dai kan ƙoƙarin daula ta abin nan, tunda shi kan shi magana kan Imam Mahadi sallallahu alaihi wasallam ajalallahu ta'ala farajahu sharif, shi ma wani bahasi ne mai zaman kanshi.
Mm. Mm. Ta iyalan gidan annabi. Mm. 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 Mhm. Mhm. Mai zaman kanshi ƙwarai kuwa.
Akwai wannan Malam Anas.
Mhm.
Daga ciki abubuwan da za mu tafi kan shi Malam Anas, akwai ruwayoyi masu yawa wanda suka fito daga matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kan su wane ne zuri'a gidan ma'aiki.
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mm.
Shin matan ma'aiki suna cikin iyalan, suna cikin ahlul baitin nubuwa ko ba su ciki?
Mm. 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 Mhm.
To daga cikin abin da shi ma za mu yi ƙoƙari mu magana, wato duk wannan ina magana ya kamata mutane su riƙe.
Mm. Ƙwarai.
Yawa, daga cikin abubuwan da za mu yi magana akwai wannan, akwai ruwayoyi da suka zo masu yawan gaske daga matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Shin waɗannan ruwayoyin da suka zo Malam Anas, shin akwai matan ma'aiki suna cikin ahlul baitin nubuwa ko ba su ciki?
Na'am, to da kyau. Mm. Mhm.
To shi ma akwai wannan wanda za mu yi magana kan shi.
Mm. To da kyau.
Abu na gaba kuma akwai magana, za mu yi magana kan ruwayoyi na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam waɗanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka rawaito.
Mhm. Mm. Mhm. To da kyau.
Waɗannan hadisai an rawaito su, sahabbai ne na ma'aiki suka rawaito su, wanda ga su ga ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, su ma suka rawaito su kuma suka yi bayani kansu su waɗannan zara a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Mhm. To da kyau. Mm. To da kyau malam.
Daga ciki na gaba Malam Anas kaka tsaida ni.
To, ok, kaga zan tsaye da kai kenan.
Akwai Eh, na ga ina kan yawa. Akwai ruwayoyi daga su kansu zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda suka zo daga gare su, wanda kuma suke nuna su ne wannan ahlul nubuwa din.
Mhm. Mhm. To da kyau. Na'am.
To waɗannan abubuwan yanke ne kake so ka yi.
Mm. Mm.
To waɗannan abubuwan su ne suna cikin wato gishirin ko madarai bahasin da za mu tattauna da su idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mana rayuwa
Mm. Mm. Mhm. Mm. To.
Na'am, to muna roƙon Allah ta'ala ya ara mana rayuwa har mu isar da shi wannan sako da insha Allah. To masu kallon mu dai, za mu ƙara zuwa insha Allah mu dawo domin ci gaba da shi shirin da kuma sauraron ra'ayoyinku insha Allah akan shi wannan shiri din. Ku saurare mu.